A wannan zama muke yi tare da malamai muballigai na mu'assasar Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake ba dukansu ba ne, wakilansu. Ina son yi amfani da wannan dama in isar da wasu muhimman saƙonni ga al'ummar ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, musamman shugabanninta, wanda ra'as, wanda za a ce mishi kai shugaba, shine mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'an bayan Allah da ƙoƙari, wanda a wannan majalisin, a wannan mahalli, muna cikin waɗanda mu ma mun taka rawa wajen kiran al'ummanmu kan su jefa wannan mutum mai himma, mai ƙoƙarin kishin ƙasa, wanda ya zo da niyyar ya magance matsalolin Najeriya, su jefa mashi ƙuri'a. Kuma alhamdulillah ya amsa kiran mu, an jefa ƙuri'a. Wannan next level ɗin da muke ciki, akwai abubuwa da dama muhimmai wanda bayan alƙawura da ita kanta gwamnati ta yi wa al'umma, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama su cimma wannan alƙawura ɗin, musamman ma sun rantse ne, musulmi daga cikinsu sun yi wannan rantsuwa a cikin watan Ramadana, wata mai albarka, sun rantse kan za su yi duk abin da za su iya don sauke wannan nauyin da ya hau kansu. To kira da farko da zan musu shine cika wannan alkawari. Ƙasar nan tana fuskantar matsaloli kuma kowa ya sani. Hanyoyin da ake bi wajen daƙile wannan gwamnatin kan katte nasara kan abubuwan da ta sa a gaba suna da yawa, kuma sun masu fi kowa sani. Jigajigai daga ciki wanda tun zuwanta na tenuwanta na farko wanda ta samu shine matsalar tsaro. Wannan tsaron, alhamdulillah, sun yi abin da za su iya a wancan, musamman maganan Boko Haram, an raunana Boko Haram sosai, amma an samar da wani sabon salo na rashin tsaro wanda la'alla bayan zuwan gwamnatin ne aka shiga rikicin yan kidnapping, masu garkuwa da mutane, rikicin faɗaɗa rikicin manoma da makiyaya. Za ka samu abin da ake kenan ƙoƙarin bunƙasa ƙabilanci. Na ga wani bidiyo clip da wani gwamna a kudancin ƙasar nan wanda yake ikirari yana ta jaddadawa cewa shi jihar Kirista ne, wanda ya san cewa ƙasar nan ba a gina ta akan wani addini guda ɗaya ba, amma dai dan neman tsokana. Mai girma shugaban ƙasa ya yi magana akan tsarin matsalar magance abin da ya shafi makiyaya da kira zuwa ga wasu jihohi su ba da damammakin da za a samar da rugaki domin bunƙasa kiwo, wanda an san burtuli tun lokacin gwamnatin farko akwai wannan, tun lokacin su Sardauna, wanda na ji wani lauya Falana, Femi Falana, ya yi magana masu kyau akan wannan da muhimmancin shi kan shi kiwon da yadda makiyaya ke magance matsalar rashin nama a cikin al'umma. Duk wani abu da zai zama alheri ana ƙoƙarin a daƙile shi. To ni kiran mu ga mai girma Muhammadu Buhari shine duk yadda za a yi a magance matsaloli su ya kamata a bi. Ya zuwa yanzu a irin waɗannan kwanakin, ko jiya na karanta wata takarda da Muhammad ɗan gidan Malam Ibrahim Zakzaky ya ruwaito, an nasaba mishi cewa shi ya rubuta. Ranar Asabar ya ziyarci mahaifinsa, ya sami halin rashin lafiyarsa ta yi tsanani, ta yadda a bayanan da ke cikin takardar yana nuna kenan cewa harsashin da ya shafe su ya haifar da guba ta yadda haƙoransa sun canza, wanda na nuna akwai buƙatar ganin likita na gaggawa. To da sifata a matsayina na shugaban ɓangaren da'awa da tabligh a wannan mu'assasa na Rasul Azam, wanda na san muhimmancin tabligh da kuma yadda muke kira kan cewa a samar da sabon shafi. Alhamdulillah, ya zuwa lokacin da muka bayyana, wannan mu'assasa ta Rasul Azam ta bayyanar da ƙudurinta, jami'ai sun bi ta a ciki da waje, sun ga irin Yanayin da ta zo da shi na gina ƙasa da duk abin da zai haifar da bunƙasar wannan al'umma. A wannan Husainiya ta Rasul Azam ne muka zo muka yi addu'a, wanda ni na jagoranci wannan addu'a da lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sami rashin lafiya. Muka yi addu'a kan Allah ya bashi lafiya, kuma tare da sauran al'umman musulmi da kiristoci da sauran waɗanda ma ba su da addini, kuma Allah ta'ala ya ansa ya samu lafiya. To mu duk wani abu wanda zai zama alheri wa ƙasar mu shi muke kira. Don haka muna kira ga janibin hukuma su kalli wannan kira ɗin da 'yan uwa suke yi na a bawa shugaban su dama ya je jinya shi da iyalansa, kan Allah subhanahu wata'ala ya magance mana matsala. Mu dai mun daɗe muna cewa shi'anci ba a san shi da buruntu da saba doka da oda ba. Kuma yau da yake shi'anci ba a nan aka fara yin shi ba, ƙasashen shi'a suna nan a bayyane, an san 'yan shi'a da kishin ƙasa. A duk inda ɗan shi'a yake ya zama jajirtacce, jarumi ne wajen gina ƙasa da duk abin da zai kawo alheri a ƙasa. Wannan za ka gani a duk inda ka sami 'yan shi'a. Kuma irin wannan ne muke gani albarkacin tunani mai kyau da 'yan shi'a suke da shi ne ko ga duk abin da yake ta faruwa a tsakanin 'yan uwa tun daga waƙi'a da ta faru a Zaria shekara ta 2015 a 12 da sha zuwa 14 na watan Disamba har ya zuwa yanzu, ba a tuhumar waɗannan 'yan uwan da zuwa kone-kone da tada zaune tsaye irin yadda muka ga wasu ɓangare na musulmin ƙasar nan waɗanda ke da a wasu ahlus sunna. An san daga ina Boko Haram ya bullo, an san abin da suka fake da shi wanda ya haifar da fitintunu har ya haifar da kashe-kashe, ya mayar da ƙasar nan yadda ta koma, da hujjan cewa an taɓa shugabanninsu ne ko abin da ya faru kenan. To in Allah ya ba zai faru a duniyar shi'a ba, duk yadda ake son a tsokani ɗan uwanmu 'yan shi'a, a zaburar da su, a fitine su don a ga cewa an samar da irin wannan a cikin 'yan shi'a, Allah ya ba zai yiwu ba, saboda koron shi'anci ba ta gina akan wannan bai. Don haka muna ci gaba da kira ga su ɓangaren 'yan harka almajiran Malam Ibrahim Zakzaky kan hanyoyin da suke bi zuwa yanzu na lumana. Mun samu labari an yada a social media sun kai kokensu majalisar ƙasa, kuma alhamdulillah ɗaya daga cikin shugabannin majalisa ɗin wanda mai girma El Doguwa, Alhassan Ado Doguwa, wanda shine shugaban masu rinjaye ko na majalisar dattijai ta ƙasa, ya saurare su, wakilai, majalisar wakilai ta ƙasa, ya saurare su kuma ya karɓi kokensu da niyyar cewa insha Allah zai isar da shi ga wato majalisa. So muna fata irin waɗannan hanyoyin na doka da oda waɗannan hukumomin na gwamnati su za su gaba da bi, kada wani ya zaburar da su, kan wani ya tunzura su, mu haɗu kuma mu yi ta addu'a. Ko jiya an turo mun wani hotuna daga Sokoto, ɗan uwanmu sun yi zama akan yau shi malam ɗin da malama Zinatu addu'a, kuma muna sa hannu da mu da su akan yin addu'a ɗin, saboda duk abin da ya yi zafi maganinsa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wa'annan fitintunu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda yake neman Najeriya da sharri a cikin ƙasar yake ko a wajenta, Allah ya mana maganinsa. Wa'annan shugabanni da Allah subhanahu wataala ya bawa iko suka zo kan madafin iko, to muna addu'a kuma muna kira zuwa ga sauran al'umma su yi musu addu'a kan Allah subhanahu wataala ya ba su ikon sauke nauyin da ya hau kansu. Tsakaninmu da wannan shugabannin addu'a ne. Mu ba a koya mana yin mummunan addu'a wa shugabanni ba, musamman shugabannin da Allah ya ɗaura su a kanmu lokacin da suka zama lalatattu, suka zama masu cutarwa, a ƙarshe cutar wajen wa za ta koma? Wajen talakawa ne. Saboda haka muna kira zuwa gare su, na farko su sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗaura musu, Sannan muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa su mana adalci. Kuma lallai kamar yadda na kira, muna kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa da duk wanda al'amarin kula da lafiya da tsaron Malam Ibrahim Zakzaky da iyalansa ke hannunsu, su lura da abin da ake ciki, sun fi mu sani. Amma dai mu abin da za mu yi kenan, mun sauke wannan wajibin da yake kanmu. Kamar yadda na faɗa, a matsayina na shugaban ɓangaren da'awa da tabligh na wannan mu'assasa na Rasul Azam ne wannan kira, kuma ina kira zuwa ga sauran muballigai na wannan mu'assasa, malamai, su kira zuwa ga sauran ɓangaren 'yan uwa a samar da zaman lafiya da duk abin da zai haɗa kan al'umma, musamman mabiya Ahlul Baiti. Mun taya su jaje akan abin da ya shafe su da abin da ya shafi malamansu, kuma mu kira zuwa ga kaucewa aukuwar irin wannan nan gaba. Kuskure ya riga ya faru, abin da ya faru ba za ka iya mai da tarihi baya ba, tarihi ya riga ya wuce. Abin da har kullum ake yi shine ƙoƙarin gyara gaba. Kuma wannan kira shugabanmu malamin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das ya yi shi tun a lokacin da ake kamfe, lokacin zaɓen shugaban ƙasa. A cikin jawabinsa ya kira zuwa ga shugaban ƙasa kan cewa yana kira zuwa gare shi kan ya buɗe ƙofofin tattaunawa, ƙofofin muhawara. Ya ce lokacin da aka samu wuta da wuta ba sa magance matsala, ita wuta ruwa ake zuba mata sai a kashe wuta. Don haka muna kira zuwa ga buɗe ƙofar tattaunawa tsakanin 'yan ƙungiyar Malam Ibrahim Zakzaky da ainihin hukuma kan abubuwan da suke da ƙorafi a kai, su mahukunta su tabbatar da an yi zo ƙarshen abu. Mu fatanmu ya zama na wannan gwamnatin da aka samu wa'annan matsalolin wanda ya kai ƙololuwa a zamaninsu, to a magance matsalar har ƙarshen ta a zamanin. Mu 'yan Shi'a muna son mu rayu kamar sauran ƙungiyoyi na musulmi a Najeriya ba tare da tsangwama ba. Yau abin da ke faruwa muna cutuwa. Allah ta'ala ya sani muna da abubuwa masu girma, muna da saƙonni masu kyau daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah shine ya ce inna masala ahli baiti fikum ka safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Kwatankwacin iyalan gidana a cikin ku kamar jirgin ruwan annabi Nuh, wanda ya shiga ya tsira, wanda ya bari ya halaka. Kamar yadda a tsufa na kowa ya sani wanda ya kubce bai shiga cikin jirgin ruwan annabi Nuhu ba, ko da ɗan annabi Nuhu ne ya halaka. To haka manzon Allah duka malaman musulunci sun waito wannan ruwaya ɗin. To su waye waɗanda aka san su da ƙoƙarin kira zuwa ga shiga wannan jirgin na annabi Nuhu wanda annabi ya maganarsa na iyalan annabi? 'Yan Shi'a ne. Duk yadda aka je aka dawo, kowa yana da ɓangarorinsa. Mu mabiya Ahlul, mu aka sani da wannan. Kenan muna da saƙo na zaman lafiya a ƙasarmu, muna da saƙo na bunƙasa ƙasarmu, muna da saƙon da al'umman Najeriya suna da buƙatar wannan saƙon. So shagaltuwa da wannan rikice-rikicen da matsala da aka sabbaba yanayi ya haifar, ake ta rikici tsakanin gwamnati da 'yan Shi'a, mu ba ma jin daɗin wannan. Kuma in Allah ya yarda, albarkacin manzon Allah da irin ƙoƙarin ku masu tabligi a wannan mu'assasa ta Rasul Azam, sai mun magance wannan matsala ɗin. Da wannan zan rufe wannan takaitaccen bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya.
آمين.
Allah ta'ala ya magance mana dukkan fitintunun da ke damu.
آمين.
Duk waɗanda suke marasa kishin ƙasa ake haɗa baki da su wajen haifar da waɗannan matsaloli, idan masu shirya ne Allah ka shirye su, idan ba za su shiryu ba Allah ka mana maganin su.
آمين. آمين.
Inna Allah waliyut tawfiq wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.